Makonni 3 da karɓar rantsuwar kama aiki, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauya dukkanin manyan hafsoshin tsaron ƙasar, inda ya maye gurbin da sabbi, lamarin da ya haifar da tofa albarkacin baki daga sassa daban-daban, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Michael Kuduson.
Waɗannan wannan sauyi, Dr. Abdullahi Aliyu ya yi bayani.
Kowane garan bawul ma ɓangaren tsaro, domin yana da mahimmanci. Tsaro shine wani mataki farko wanda sai idan akwai shi ne ma gwamnatin zai.
Dr. Abubakar Abdullahi Gwandu, wanda ke da cikin masu lura da abubuwan kaje ya zuwa Najeriya, ya bayyana matakin na shugaban Najeriya a matsayin tsara a gaba a lokacin da ya yi.
Wato shi wannan sauyin da aka samu mataki ne wanda ya zo a kan gaba, mataki ne da ya zo lokacin da ya kamata ya zo. Sha'an tsaro abu ne mai buƙatar canji lokaci zuwa lokaci. Waɗancan sun ba da gudunmawa da irin tasu wacce ta dace, daidai himarsu, daidai fahimtar su, daidai ƙwarewarsu. Kuma bari a ba wasu dama su ma su zo su ba da su rawa, su gabatar da irin tasu hikima.
Waɗanne abubuwa ne ake sa ran sabbin hafsoshin tsaron nan su yi don su kai ga gaci? Dr. Aliyu ya yi tsokaci.
Su tabbatar da na farko sun kula da haƙƙoƙi da biyan buƙatun su ma'aikatan, wato su jami'an tsaron. Na biyu, tana da jami'an tsaro kayan aiki mai inganci. Sai kuma na uku, ci gaba da bada horo wanda ya dace da zamanin da ake ciki a yanzu.
Duba da yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu sakamakon matsalar tsaro, fatan su shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu da wannan sauyi.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta gayyaci tsohon gwamnan Benue Samuel Ortom domin amsa tambayoyi dangane da zargin almundahanar wasu maƙudan kuɗaɗe a lokacin da yake kan mulki. Gayyatar da EFCC ta zo Ortom ne wata guda bayan sauka daga mulki da ya yi, inda aka ce tsohon gwamnan ya barwa jihar tasa bashi naira biliyan 187 da miliyan 700. Kotu Abuja a birnin babban birnin Najeriya ta tsayar da 13 ga watan Yuli a ranar yanke hukunci akan karar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN ya shigar gabata kan neman kare haƙƙoƙinsa na ɗan adam da ya ce an take sakamakon ci gaba da tsare shi da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ke yi ba tare da ba shi damar ganawa da iyalinsa da kuma lauyoyinsa ba. Jami'an tsaro sun cafke Godwin Emefiele ne sa'o'i bayan dakatar da shi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar 9 ga watan Yuni. Faransa ta musanta zargin kame wasu dakarun wato sojinta da Chadi ta yi akan iyakar ƙasar da Sudan da suka shiga yankin ba bisa ka'ida ba, lamarin da ma'aikatar tsaron Faransar ke cewa saɓanin fahimta ne aka samu tsakanin ɓangarorin biyu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Wasu fayafayen bidiyo da suka bazu a kafofin sada zumunta na zamani sun nuna yadda wasu sojojin Chadi ke tisa ƙeyar wasu sojoji sanye da kakin Faransa waɗanda ke rarrafawa, yayin da sojin na Chadi ke bin bayan su riƙe da bindigogi. Ƙarƙashin faifan bidiyon dai, ɗaiɗaikun mutane sun riƙa tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke bayyana sojojin na Faransa a matsayin masu aikin satar ma'adanai, a ɓangare guda wasu ke bayyana su da masu leƙen asiri. Sai dai ma'aikatar tsaron Faransa ta yi ƙarin haske game da bidiyon, wanda ta bayyana da saɓanin fahimta daga ɓangarorin biyu, tana cewa haɗakar sojin na Faransa da Chadi na aikin bayar da tsaro ne a yankin Abeche mai tazarar kilomita 48 da inda sojin Chadin suka tsare su lokacin da suke fita gadin titina, lura da yadda damina ke ƙara ƙarfi. A cewar ma'aikatar tsaron ta Faransa, sojin da ke aiki a shigen binciken ba su da masaniya game da aikin haɗakar sojin na Faransa a Abeche.
Burkina Faso ta jinjina wa Mali akan matakin da ta ɗauka na korar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA, wadda ta shafe shekaru 10 tana aiki a ƙasar. A ranar Juma'ar da ta gabata, ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya sanar da umarnin neman ficewar dakarun wanzar da zaman lafiyar daga ƙasar, matakin da a yau kakakin gwamnatin Burkina Faso ya taya Mali murnar ɗaukar sa, domin kuwa a cewar sa zai baiwa ƙasar damar murƙushe ta'addanci a ƙarƙashin tsare-tsare ta. Faransa ta baiwa Tunisia tallafin zunzurutun kuɗi har sama da euro miliyan 25 domin taimaka mata wajen yakar kwararar bakin haure ba bisa ka'ida ba ke kwarara zuwa nahiyar Turai. An sanar da wannan tallafi ne yayin ziyarar da ministan cikin gidan Faransa Gerald Darmanin da takwaransa na Jamus suka kai birnin Tunis a ranar Litinin, ziyarar da ta biyo bayan shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai da suka kai tasu a ƙasar bayan mummunan ibtila'in da ya ritsa da bakin haure a mashigin ruwan Girka, inda ɗaruruwa suka ɓace daga cikinsu. Ga kaɗan daga cikin kalaman ministan cikin gidan na Faransa.
Wannan tallafi ne da zai taimaka wajen samun kayayyakin aiki da ake buƙata da kuma shirya horo mai inganci, musamman ga 'yan sandan Tunisia da masu tsaron kan iyaka, don daƙile kwararar bakin haure ba bisa ka'ida ba da mai da su cikin yanayi mai kyau. Lallai muna la'akari da cewa Tunisia ba mu ɗauke ta a matsayin mai tsaron kan iyakokin Tarayyar Turai ba. Wannan ba hakki ba ne, amma a ɓangare dole mu yi huɓɓasa don ganin an rage kwararar baki daga ƙasashe da suke tasowa. Kuma yi imanin cewa Faransa na da hulɗar diflomasiyya mai kyau da waɗannan ƙasashe da ke ba nasu gudunmawa. Wannan shine abin da Tunisia ta nema don samun damar hana kwararar baki da ke bin ruwa babu tsari.
Ministan cikin gidan Faransa kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda suka tsere daga Sudan sakamakon ƙazamar rikicin da ya muni a ƙasar ya haura mutane 500,000, yayin da kuma wasu akalla miliyan 2 suka zama 'yan gudun hijirar tilas a cikin ƙasar. Jami'an tsaro a Uganda kuwa sun kama wasu mutane 20 ne a bisa zargin da hannu wajen taimakawa 'yan ta'adda ƙungiyar ADF da suka kai hari kan wata makaranta da suka kashe mutane 42, akasarin su ɗalibai, a ranar Juma'ar da ta gabata. 'Yan sanda sun ce daga cikin waɗanda suka cafke har da shugaban makarantar da aka kai wa harin. Misalin ƙarfe 11 na daren ranar Juma'ar da ta gabata, maharan na ADF suka afkawa makarantar sakandaren Brida da ke garin Mpondwe da ke kusa da iyakar jihar Congo, inda suka yi wa ɗalibai da dama da malamansu kisan gilla. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce nan ba da jimawa ba, a cikin wata mai kamawa na Yuli, za ta koma ci gaba da aikin raba tallafin abinci a Habasha, amma fa bisa sharaɗin sai gwamnatin ƙasar ta ba ta wato cikakken ikon na isar da tallafin da take rabawa zuwa ga waɗanda suka cancanta. A cikin watan Mayu hukumar WFP ta dakatar da raba tallafin abinci a yankin Tigray da kuma baki ɗaya ragowar yankunan Habasha a wannan watan, sakamakon yawaitar sace kayayyakin abinci da ke binan ajiyarta, yayin da ake karkatar da dama da aka fitar da summar rabawa. Ana sauraron waɗannan labarun duniyar ga sashen Hausa na Radio France International RFI. Birtaniya ta kaddamar da wani sabon tsarin kasuwanci mai cike da tagomashi tsakaninta da ƙasashe 65 matalauta domin mai tsohon tsarin da take amfani da shi a lokacin da take a matsayin mamba a ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai EU. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabon tsarin kasuwancin da ake kira DCTS, wanda aka kaddamar da shi a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, ya rage ko kuma janye kuɗaɗen haraji tare da sassauta dokokin cinikayya tsakanin ɓangarorin biyu, kamar yadda wata sanarwar ma'aikatan kwadagon Birtaniya ta bayyana. A ƙarƙashin wannan shirin dai akwai ƙananan ƙasashen duniya masu tasowa har guda 65 da ke da jumlar yawan al'umma biliyan 3 da miliyan 300, kuma akasarin su na yankin Afirka. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta riƙa samun rarar fam miliyan 770 a duk shekara saboda janye harajin kayayyakin da ke shigo da su da kuɗin su ya zarta fam biliyan 9, kamar suturu da abinci da kayayyakin wasa na yara. Gwamnatin ta ce wannan tsarin ya fi tagomashi fiye da wanda ta yi amfani da shi a can baya lokacin da take a matsayin mamba a ƙungiyar Tarayyar Turai. A yayin kaddamar da shirin, ministan kwadagon ƙasa da ƙasa na Birtaniya Nigel Houston ya ce za a samu guraben ayyukan yi da inganta rayuwar iyalai da faɗaɗa cinikayya a ciki da wajen Birtaniya ƙarƙashin sabon shirin.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana damuwa kan matakin Isra'ila na ci gaba da gina gidajen 'yan kama zauna a yankin Falasɗinawa da ta mamaye a gaɓar yamma da kogin Jordan, shin da ya nemi a janye shi. A ranar Lahadin da ta gabata, gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta amince da a gina ƙarin gidaje sama da 4,000 a yankin na gaɓar yamma da kogin Jordan, aikin da ake sa za a fara shi a mako mai kamawa. To bari mu sake komawa ga Najeriya, inda wani rahoto da ƙungiyar da ke sa ido kan wanzuwar talauci da raguwarsa World Poverty Clock ta fidda ta ce bayyana cewa 'yan Najeriya akalla miliyan 71 ke rayuwa a cikin matsanancin talauci. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana yadda matsalar talaucin ke ciwa mutanen da ke zaune a yankunan karkara tuwa ƙwarya, musamman a wannan lokaci da gwamnatin ƙasar ta janye tallafin man fetur.
Matsalolin rayuwa masu nasaba da tashin farashin kayayyakin abinci akan tsadan man fetur a wannan lokaci na kafa ungulu ga tafiyar harkokin yau da kullum na al'umma a Najeriya. A farkon wannan shekara dai hukumar ƙididdiga tattalin arziki a tarayyar Najeriya ta fitar da rahoton cewa jihar Sokoto ita ce makura ga talauci a dukkan faɗin ƙasar. Na kai ziyara a ƙauyen ƙawar Wanki ta ƙaramar hukumar mulkin Shagari, idan na zanta da wasu manoma da suka bayyana yadda matsalolin rayuwa ke shafuwar ayyukansu na damina.
Nan da tibai yanzu matsalar rani ita ɗaya rani ba.
Rani kamar yaya?
Rani kamar abinci ya hauhawa da tsada gaskiya ga talakawa.
Wato ko ana son zuwa gona in dai ciki bai cika ba to akwai matsala.
A akwai matsala, aiki na yawa babu abinci.
Kaga dai yanzu muna son mu shiga ga gonaki mu yi aiki, amma rashin abincin na ya karamta. Kana son ka ta gonan aiki amma gida saki.
Ba dai ƙaramin garari mazauna ƙauyuka da garuruwa jihar Sokoto su shiga ba sakamakon tsadar man fetur mai alaƙa da cire tallafin mai. Malam Aliyu na sana'a gyaran waya ne.
Wallahi ƙaro farashin man hetur, wallahi ni rayuwata na samu kunci mai yawa. Da ina ga mota da nan a kai ni Sokoto 500, amma yanzu sai na biya 800 a kai Sokoto. Sannan in ban da 3,000 ban zuwa Sokoto wurin sayan kayan waya. Kaso da duka zuwa wurin gyara in ba da 300 ko 200 a kai ni. Yanzu sai na biɗi ₦1,000 zuwa da dawowa. Wani bi ko ₦1,000 ɗin na mota ban samuwa in dawo haka nan.
To ta ɓangaren misali sayan abinci fa?
Wallahi sayan abinci kan akwai matsala. Don saboda da abin da muka sayan kwano 550 na gumi. In ka ce za ka saye shi sai ka saye shi 900. Sannan shugabanni su diba da Allah irin kuncin da muke ciki, Allah su diba su taimaka mana. Sannan mu kuma muna nan muna musu roƙon Allah ka ba su nasara ga mulkin da suke bisa ga rai.
Wata ƙungiya mai sa ido kan wanzu talauci da kuma raguwarsa tsakanin al'ummar duniya, wato World Poverty Clock, ta fi da rahoton cewa a Najeriya akalla mutane miliyan 71 ne ke rayuwa cikin matsanancin talauci daga cikin biliyan 2 a dukkanin faɗin duniya. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan rahoto idan aka yi la'akari da matsalolin Najeriya? Dr. Bashir Achida masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto.
To wannan bayani, Malam Faruk, ba abin ba mamaki ba ne gani da kasancewa wannan wato tsananin talauci kenan. To tun daga an samu matsala irin wannan, to tsarin gwamnati ne a ba su ta daidai. To ga al'umma, gwamnati na kallo mutane ba su iya kula da 'ya'ya, suna haihuwar 'ya'ya, gonaki inda ake shuka abinci a gidaje. To duk lokacin da aka ba al'umma haka nan ki kaga dole ya kasance cewa abubuwan su lokaci guda zuwa gwamnatoci yawa.
Masu yin magana dai na cewa ranar da baka da shi mai ba ba shi shi, ranar da kai da ɓarawo shawarar ku guda. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To an gaishe Faruk Muhammad Yabo, yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI ke farin ciki sake haɗuwa da mai sauraro cikin cigaban shirin Rayuwata. Saɓanin yadda ake kallon mace a matsayin mai rauni, a halin yanzu mata na ci gaba da nuna bajintarsu don yin gogayya da maza a fannoni da dama na rayuwa da kan kai su ga yin nasara, misali ɓangaren kiwon lafiya da ilimi da kasuwanci har ma da siyasa, ganin yadda a yanzu bayanai sun nuna akwai matan da ke jan ragamar mulki a matsayin shugaban ƙasa ko kuma firaminista a wasu ƙasashe. Idan muka duba ɓangaren kasuwanci, akwai sana'o'in da ake ganin bai dace da 'ya mace ba, kamar kanikanci, dako, fawa, farauta da dai sauransu, musamman a ɗaiɗaikun yankunan da mata suka yi wa kansu iyaka da aikin da ake ganin bai kamace su ba. To sai gashi wayi gari a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, wata mata da ake wa kirari da mace mai kamar maza, wato Mari Haruna Lula, ta kafu a sana'ar fawa, ta kuma ta ma'aikata a ƙarƙashinta tare da horas da waɗanda ke sha'awar koyon sana'ar domin dogaro da kai. Da haka shirin Rayuwata a wannan rana ya ziyarci jihar ta Difa domin duba yadda batun yake, kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da ita kanta Mari Haruna Lula, matar da ke sana'ar fawa, da kuma Abubakar Yusuf, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Difa, Halima Abdu, ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Wannan ƙafa nawa take? Ha?
Sana'ar fawa sana'a ce dai wadda maza aka sani da ita. Sai gashi a nan ƙasar Nijar, musamman ma a jihar Diffa, wata mata ta rungumi ga sana'a ta fawa gadan-gadan, wato Mari Haruna Lula.
Ba ƙarfi ba ne, abun alwa ne da zuciya, kuma karke gaskiya da amana. To koya kake za a kai gaci akan aikin da kake.
Mun tattauna da waɗanda suke tare da ita, inda muka tattauna da Usman wanda ya gaya mana irin jin daɗi da kuma irin amfanin da ya samu a cikin sannan.
Bawan dai kan alhamdulillah, mace ce ta mai kamar maza gaskiya. Harkan gaskiya ita alhamdulillah. Gaskiya abun ba ma saboda abin da take mana ya wuce, ya yi ƙarfin kai misalta. Duk abin da za mu gani a kanta ta wuce.
Kiran ka zuwa ga matasa waɗanda ba su gane ba su shiga ƙarƙashin wani domin su tallafa ma kansu.
Gaskiya ma ce duk wanda ka ga ya zama wani, dole ƙarƙashin wani zai zama. Mai haƙuri yake dace.
Aka zalika ita ma Malama Ramatu ɗaya daga cikin mata ne wanda take sana'a fa wanda take ƙarƙashin Mari Haruna Lula, ta gaya mana irin amfanin da ta samu da irin cigaban da ta samu tare da wannan aiki da take tare da Marin.
Wallahi mun farin ciki, wannan sana'a tana ma kike ganin me yayi can ma uwaye mun gadin gadin su ne mun kasa da ita, ba mu san wata sana'a ba sai ita. In saniya 10 ta yanka zan ɗauki hanshi. Jama'a sun ka
Najeriya sai ga wannan fawa ashe ba za ka ɗaya kamata su yi ta ba, mata ma suna da ƙoƙarin da za su kawo cikin lamarin aikin fawa. Shi yasa na riƙe wannan aikin tsakanina da Allah da zuciya ta guda. Kuma shi sana'a kowace iri ba ƙarfi ba ne, abun a ƙwaƙwalwa ne da zuciya, kuma ka riƙe gaskiya da amana.
Cikin wagga sana'a da kike, ya kike ma'amala da mutane ko in ce jama'a?
Shi zama jama'a sai haƙuri. Amma ni yanzu abun da zan ciki, alhamdulillah, ina mu'amala da jama'a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali.
A yanzu da komi yayi tsada, yaya kike tafiyar da kasuwancinki na harkar fawa?
A haka ma da komai ya yi tsada, ita fawa tana da wani abu. Mu muna da taimakon junan, duk inda aka san mahauci suna taimakon junansu. Yanzu saniya nake yankawa, ina iya in kai kuka na wajen mai sai da malku ta iya taimaka mini.
To irin ci gaba kika samu a cikin wagga sana'a ta fawa?
Ban da na samu yar uwa ta, alhamdulillah bil alamin, ban na iya lizalta miki ci gaban da na samu a game da fawa. To na ɗaya, karan kaina na yi ƙarhin abin da yake gabana da abin da yake damuwata. Na biyu, na taimaka a game da wannan aikin ba misali gida waje. Na uku, na taimaka ma bayana domin ni marainiya ce.
Cikin kowace sana'a akwai irin kalubalen da ake fuskanta. Muna so mu ji a cikin wata sana'a ki akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
Gaskiya na samu ƙalubale, amma kalubalen bai dame ni ba. Kuma ina fatan kowa, ko aikin gwamnati ke ko sana'a kake yi, kai haƙuri da kalubalen can da za ka tunkara, kuma ka iya ɗaukan ƙaddarar da za ka iya riskewa, saboda kowa da hanyar da Allah ya ce zai ci abu.
Wani irin kira zaki zuwa ga mata waɗanda suke zamane ko ku su ce wagga sana'a ta maza ce, wagga ta mata ce, kiran ki zuwa a gare su?
Kira a maganan mata, ita wannan sana'a ai ita kasuwa da aiki ba na mace ba na namiji. Na gaya miki, mata su gane ita sana'a wai ba ƙarfi ba ne, ba aikin ƙarfi ba ne. Kamar yadda wanda zai ta yi karatu ya samu master ko ya samu menene, to haka ne za ka sa a kanka.
Aisha Kwali kenan kuka saurara daga Jamhuriyar Nijar da waƙar Mata. Da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Yanzu sai zantawar shirin rayuwa ta Abubakar Yusuf, masanin tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar.
Sai dai in ce za mu ƙarfafa mata gwiwa kuma mu yi kira ga sauran mata cewar mace ma tana iya aiki irin na cin gaba ga ƙasa ma gaba ɗaya, kuma ga tattalin arzikin ƙasa, kuma ga ma iyalanta gaba ɗaya da ma duk wanda take tare da su.
Kamar ita wannan mace, kamar yadda take shi wannan aikin sana'ar fawa, take yin shi da gaske bil haƙƙi, kuma Allah ya sa ta samu dukkan abun da ake nema a ciki. Saboda mace ce wadda ta jajirce, mace ce mai kamar maza, za a ce kallabi tsakanin rauna. Tun a karatar ta tashi take wannan sana'ar da kware ta gade shi a gidansu, kuma take gogayya tare da maza, inda kuma a cikin wannan sana'ar ta tafi nisa kuma ta kama ƙasa ma ci gaba.
Idan ya daɗe ka ce wannan sana'a da take yi zai kawo ma ƙasa arziki, ci gaba arzikin ta wani fanni?
Ta fannunuka da yawa, ƙasa tana samun kuɗin shiga ta hanyar tax inda ake karɓa daga hannunta, kuma ake karɓa daga wajen su 'yan baranda masu ba ta dabbobi, da kuma su mahota da suke mata aiki, da kuma duk wa'ansu jama'a da suke mabukata ma na shi wannan haja, inda ake kai ta har Najeriya da ko ina. Kenan mace tana iya duk abin da namiji yake yi, kuma tana iya kawo ci gaba a cikin ƙasar. Ba namiji kaɗai ba ne zai iya irin wannan aiki. Wannan shine kiran da zai ma mata, ba wannan sana'a ba, kowace sana'a mace tana iya yin shi, kuma ta kawo ta gudunmawa da za ta samu ta taimaka ma iyalanta, ta taimaka danginta, ta taimaka ma wanda suke tare da ita, ƙasa ta ƙaru.
To Arsenal ta yi tayin ba da fam miliyan 30 a matsayin farashin ɗan wasan Ajax ɗan asalin Netherlands, wato Jurrien Timber. Sai dai ana zaton cewa Ajax ta ɗora ta wato ta ɗora buri sosai akan ɗan wasan, inda take son a bata farashin da ya zarta fam miliyan 30.
Arsenal ta taɓa sayan ɗan wasa da ya farashi sai kai dala miliyan 100 kuwa?
To a dai ɗimbin ƙungiyoyin Premier Ingila da suka hada da Manchester United da ake alakanta su da shi wannan ɗan wasa mai shekaru 22. Ko da yake ɗan wasan na da sauran kwantiragin shekaru 2 da suka rage masa a Ajax, inda Arsenal wadda ta kammala a matsayin ta biyu a teburin Premier da ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniyar sayan ɗan wasan. To ita ma Chelsea ta kulla kwantiragi da ɗan wasan gaba na Faransa Christopher Nkunku daga RB Leipzig akan farashin fam miliyan 52. Dan wasan mai shekaru 25 ya jefa kwallaye 16 a raga cikin wasanni 25 da ya buga a gasar Bundesliga a kakar da ta gabata. Nkunku, wanda ya buga wa Faransa wasanni 10, shine dan wasa na farko da Mauricio Pochettino ya sayo tun bayan karɓar ragamar Chelsea a matsayin koci cikin watan da ya gabata. To a nan kuma akwai raɗe-raɗin cewa PSG da Faransa ta karkata hankalinta kan Harry Kane mai shekaru 29. Mun ɗauko shi daga Tottenham a cikin wannan kaka bayan da ta sallami Lionel Messi na Argentina, kamar yadda jaridar Le Parisien ta rawaito.
Ai ki abu da su, ba wai Messi ba ne, a hankali a hankali suke son yi wa Mbappe kora da hali.
Haka. To a ɓangare guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad da ke Saudiya na shirin miƙa fan miliyan 51 don sayo Son Heung-min daga Tottenham. Shi ma Marcus Rashford mai shekaru 25 da ke gab da ƙulla kwantaragi mai tsawo a Manchester United, yanda ɗan wasan baya na Ingila Kyle Walker mai shekaru 35 ke kan tattaunawa game da tsawaita zamansa a Manchester City, duk da cewa Bayern Munich na son ɗauko shi. To a nan kuma Steven Gerrard ya ƙi amincewa da tayin karɓar aikin horarwa ƙarƙashin gasar League ɗin Saudiya, tayin da ke zuwa watanni 9 bayan korarsa daga aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Gerrard mai shekaru 43 wanda ke zaune yanzu haka babu aikin yi tun bayan korarsa daga Villa a watan Oktoban bara. A farkon wani Al-Ittifaq ta aiki masa da tayin bashi aikin horarwar, sai dai tsohon tauraron na Ingila da ya tagaya da Liverpool ya bayyana wa Channel 4 cewa ya nazarci tayin na Al-Ittihad, amma baya tunanin zai amsa duk da ta goma da ke ƙunshi a ciki.
To bari mu dakatar da ke.
To na godiya.